Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga munanan ayyukanmu da sharrun kawunanmu, wanda Allah iɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi, wanda Allah ya shiryar da shi, to babu wani da zai iya ɓatar da shi. Salati da aminci tabbata ga manzon tsira farin jakada Muhammadu bin Abdullahi al-Makki al-Qurashi sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci tabbata ga sahabbansa da iyalan gidansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yabi Annabi Ibrahim, wanda shi ne uban annabawa, ta tsatsansa annabawa da dama suka fita, tsira da aminci i tabbata a gare shi, da cewa shi Annabi Ibrahim ɗin mai yawan komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala duk lokacin da ike cikin wata matsala, duk lokacin da ya tsinci kai a cikin matsi, duk lokacin da ya tsinci kai a cikin tashin hankali, yana komawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah, don kuwa ya san Allah ya jarrabe shi ne saboda wani kuskure watakila da ya faɗa a ciki. Allah ike faɗa dangane da Annabi Ibrahim, ya ce, Inna Ibrahim lahalimun, tabbas Annabi Ibrahim mutum ne mai juriya da bin abu a sannu-sannu, awwahun, sannan kuma Annabi Ibrahim ƙanit ne, mai yawan bauta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, munibun ay rajja, mai yawan komawa ne ga Allah a cikin lamuransa. Idan musiba ta same shi, ba wani yake afkawa da zargi ba, ba yana ƙoƙarin ya nemi wani gu da zai maƙala matsalarsa a gurin ba ne, yana komawa ne zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala, ya tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, ya nemi yayewarsa subhanahu wa ta'ala. Ga Annabi Ayyub, Allah ya yabe shi shi ma, salati da aminci tabbata a gare shi, subhanahu wa ta'ala ike cewa inna wajadnahu sabira, tabbas mun samu Annabi Ayyub mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya da wato ainihin tsayawa akan hanyar Allah. Duk yanda muka jarrabe shi, ba shi da yawan ƙorafi da zage-zage da kai kuka, ba halinsa ba ne. Inna wajadnahu sabira, tabbas mun same shi mai haƙuri. Allah ice ni'mal abd, madalla da bawa Annabi Ayyub, madalla da bawan Allah da yake da haƙuri dangane da jarrabawar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ice innahu awwab, innahu awwab, mutum ne shi mai yawan komawa ga Ubangijinsa, Annabi Ayyub. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani al'inaba, kalmar al'inaba wanda shine komawa zuwa ga Allah, siffa ce mai girma daga cikin siffofin annabawa da mutanen kirki da suka biyo bayan annabawa da kyautatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kasance yana faɗa a cikin addu'arsa in ya tashi yin sallarsa ta dare, a cikin addu'o'i da ike yi, yana faɗa yana cewa Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka ne na miƙa wuya, da kai ne na yi imani, wa bika amantu, da kai na yi imani, wa alaika tawakkaltu, kuma a gare ka ne nake dogara, kai nake neman agajinka da tanyanka banda waninka, a gurinka ne nake sa ran wato ainihin yayewa daga cikin matsala da tankaɗewar matsalar da kuma wato ainihin alkhairai baki ɗayansu. Shi isa a wani wajen Annabi ya ce wal khairu kulluhu biyadaika, alkhairi baki ɗaya yana hannunka subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa ilaika anabtu, kuma gare ka ne nake komawa idan ina cikin matsala, Gare ka ne nake tuba in na saɓa ma ka jarrabe ni. Ya ce wa bika khasamtu, ba za ka taɓa jina ina ɗaga jijiyar wuya ba sai dan kai ya Allah. Ba na zagin wane dan mun yi bambancin jam'iyya, ba na rigimawa da wane saboda ina mar hassada a kasuwa, ba na rigima da wane saboda shi mai kuɗi ne ni talaka, ba na rigima da wane saboda kaza saboda kaza. Ina rigima ne in ta da jijiyar wuya dan kai ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bika khasamtu, saboda kai ne kaɗai nake yin husuma ya Allah. Wanda ya tsinci kansa a cikin irin wannan rayuwar, to zai samu taimakon Allah. Duk lokacin da zai wani abu yana yi ne dan Allah, to Allah zai agaza masa, Allah zai taimake shi ta hanyar ƙarfafarsa, Allah zai taimake shi ta hanyar fitar da shi daga cikin kunci, Allah zai taimake shi ta hanyar tankaɗe masa cutarwar macuta. Amma wanda yake yin abu ba dan Allah ba, sai Allah ya bar shi shi da abin da ya aikata. Abin da ike cutar da mu kenan, lokacin da muka kaɗe ƙuri'unmu, muka fita ranar zaɓe, mutum nawa ne a cikinmu yake zuwa filin zaɓe, ya je ne zai yi zaɓe ya zaɓi na Allah dan Allah? Nawa ne a cikinmu? Ba zaɓe muke yi dan Allah kuma da zaɓen wato ainihin na Allah ba. Muna zaɓar ɗan jam'iyyarmu ne, muna zaɓar wanda ya biya mu ne, muna zaɓar wanda ya burge mu ne, muna zaɓar wanda muke da alaƙa da shi ne, muna zaɓar wanda yake da alaƙa da wanda muke da alaƙa da shi ne, muna zaɓar wanda muke tunanin in ya ci za mu samu abin duniya ne. Shi isa idan muka yo zaɓen, sai Allah ya bar mu mu da waɗanda muka zaɓa, su ta gana mana azaba, suna gasa mana aya a hannunmu. Sai kuma mu zo maimakon mu yi abin da ake cewa al'inaba, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi yayewar Allah, sai kuma mu ta zagin su, su wa'anda muka zaɓo ɗin, wato laifi akan laifi kenan. Don kuwa duk wanda ya zama shugaba, ko ta hanyar kashe shugaban yayi ya kashe shugaban kai shi ya zama shugaba, to yanzu dole ne ka yi masa ɗa'a, dole ka yi mar addu'a Allah ya riƙo da hannunsa. Idan ka zage shi, ka saɓa wa Allah, ka cutar da musulmi idan shi musulmi ne. To mun yi kuskure a can karan farkon zaɓo shi, ya zo ya gana mana azaba, maimakon mu koma zuwa ga Allah, ko dai ya gyara mana shi ko ya kawar mana da shi ya kawo mana adali, sai kuma mu ƙara afkawa cikin wani laifin na zagin shugabanni, na tsine musu, na kaza da kaza, sai ya zama babu ranar fita daga cikin matsala. Amma da a ce muna siffanta da siffar annabawa ta komawa ga Allah, da al'amura sun yi sauƙi, da al'amura wato sun warware. Annabi ya ce a cikin addu'arsa, wa ilaika hakamtu. Sannan idan ina neman hukuncin wani abu, idan muka yi saɓani da ɗan uwana, da hukuncin ka ne nake hukunci. Mu ko yau ba da hukuncin Allah muke hukunci ba, bal ba ma maso wato ainihin ai mana hukunci da hukuncin Allah. Abinda ike nuna ma haka, idan wata matsala ta same mu, idan mun tashi kai ƙara, muna zuwa kotunan musulunci ne ko kuma muna tafiya magistrate court, muna tafiya kotuna ne na kafirci. Annabi ya ce wa ilaika hakamtu, ice faghfir li ma qaddamtu, Allah ka yafe min abin da na ya wuce na kuskure, wa ma akhartu, Allah ka yafe min abin da zan yi nan gaba, wa ma asrartu, Allah da abin da ne a ɓoye, wa ma a'lantu, da abin da na yi shi a sarari, Allah duk ka haɗa ka yafe min. Annabi ya ce anta ilahi la ilaha illa ant, kai ne abun bauta ta ya Allah, ba ni da wani abun bauta in ba kai ba. Da za mu kuwa karanta wannan addu'a, mu fahimce ta, mu dinga yawan yin ta a kan harashenmu, mu ƙudure ta a cikin zuciyarmu, ta bayyana a cikin aikinmu. Wallahi billahi al'azim, da yanayi da muke ciki da rayuwa da muke ciki, da mun fita daga cikinta, kunci na zaluncin shugabanni, kunci na tsadar rayuwa, kunci na rashin albarkar abin hannu, kunci na rashin tsaro, kunci na kaza na kaza, wallahi da mun fita daga cikinsa. Ya ku ’yan uwa masu girma, Mu sani fa, wato ainihin abin da ake cewa al'inaba shine komawa ga Allah tare da barin duk abin da ba Allah ba. Kai watsi da komai, ka tattara inaka inaka, ka koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kai watsi da jiran shugaban ƙasa ko gwamna, kai watsi da jiran 'yan majalisun tarayya ko na jiha, kai watsi da jiran ciyaman ɗin unguwarku ko na garinku, kai watsi da jiran sarkin garinku zai yi maka ko ya ƙi yi maka. Ka tattara komai ka koma gurinsa subhanahu wa ta'ala, ka dogara daga gare shi cikakken dogaro subhanahu wa ta'ala. Ice wa mai yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya jiyar masa. Amma mu ba haka muke ba, ba koma muke ga Allah ba, ba dogaro muke ga Allah ba. Mun nace ne a wajen wani Allah, muna neman ya mana abin da Allah ne kaɗai abin yake hannunsa. Muna neman tsaro ne a gurin shugaban ƙasa, banda bayan wanda yake tsaron 'yan ƙasar, yake tsaron jami'an tsaron, yake tsaron shugaban ƙasan, yake tsaron kowa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da kuwa shugaban ƙasa ya zama shine sababi, idan ya gaza ya kasa, sai mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko dai ya ƙarfafi gwiwarsa, ko ya tafi da shi ya kawo mana wanda zai iya, ko kaza ko kaza ko kaza. Amma ba haka muke yi ba, sai dai mu koma mu ci gaba da saɓan Allah, kuma muna zagin wani. Allah kuma ɗaukakin sarki, wanda shine aljabbaru kuma mai danƙar bayinsa idan sun saɓa masa, ya umarce mu da duk lokacin da muke cikin wani matsala a cikin lamarurrukanmu baki ɗayansu, mu koma gare shi subhanahu wa ta'ala. Ya yi mana wannan umarni, ya nemi in muna neman wani abu, kar mu nema a wajen waninsa, mu nema a gurinsa subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa gare shi, ku sallama rayuwarku zuwa gare shi, ku yi dan Allah, ku bari dan Allah, komai naku dan Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ku, don kuwa zai zama shine masoyinku, badaɗinku. Allah kuwa yana jiyar da masoyansa badaɗansa daɗi, ko da a idan mai gani yana ganinsa a cikin wahala, amma zai sa musu jin daɗi a rayuwarsu. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aka kama shi, aka yi masa sharri, aka dankara shi a cikin kurkuku. Yana cikin kurkukun amma ike cewa da wa'annan da suke mulki, suke zaune a kujerun mulkinsu, wato ainihin kuyangi suna kaiwa su kawo a kansu, su ci abin da suke so, su aikata abin da suke so, da sun san aljannar da Allah isa mana a cikin zukatanmu, daɗi da muke ji na imani, da sun san shi, da sun yaƙe mu don su ƙwace shi, don sai sun san ya fi daɗin da suke ciki daɗi. Kai kuwa da kake ganinsa a ido, kana ganinsa a cikin kurkuku yake, kana zaton a cikin wahala yake, shi kuma ga halin da zuciyarsa take ciki. Haka bayin Allah da suka koma ga Allah suke tsintar kai a ciki. Ya ku taron musulmi, ku sani Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari da cewa bushararsa ta rahama ga bayinsa kaɗai tana riskar wa'anda in sun shiga cikin matsala suke komawa gare shi ne, wa'anda kaɗai busharar Allah ta rahama a duniya, ta jinƙai a lahira, ta ni'ima a duniya, ta aljanna a lahira, ta kwanciyar hankali a duniya, ta nutsuwa a lahira, kaɗai tana riskan mutanen da in suna cikin matsala ne suke komawa gare shi subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, "Wallazina jtanabu at-taghuta an ya'buduha," su ne waɗannan wa'anda suke nisantar duk abin da ake bautawa ba Allah ba, su ƙi bautarsa. Wannan kuwa in an ce bauta, da yawa mutane suna kasa gane me ake nufi bauta, sai su ɗauka in an ce bauta shine sai ka je ka yi sujjada, sai ka je, ba haka ba ne ba. Duk abin da ya yi ma umarni ka yi a cikin abin da Allah ice kar ka yi, kuma ka je ka yi, to ka bauta masa. Duk abin da ya yi ma umarni kar ka yi a cikin abin da Allah ice ka yi, kuma ka ɗauki umarnin wancan ka bar na Allah, to ka bauta masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ta'isa abdud dinar, Tir da bawan kuɗi. To me Annabi yake nufi? Kuɗi yake ajewa yana sujjada yana musu sallah? A'a, wajen neman kuɗinsa ya shirya ya saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala don ya samu abin duniya. To wannan ya zama bawan kuɗi ne, kuɗi yake bautawa. To wa'anda suke masu komawa ga Allah, busharar Allah take riskar su, yayewa daga kunci na Allah ike riskar su, kwanciyar hankali ike riskar su, su ne waɗanda ba sa bautar wani abu ta kowace fuska in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wa anabu ila Allah, kuma suke komawa zuwa ga Allah a cikin matsaltsalinsu. Allah ice lahumul bushra. Irin waɗannan mutane ɗin, ku yi musu bishara da yayewa daga kunci a duniya, ku yi musu bishara da yayewa daga firgici a lahira ta hanyar shigar da su aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, ya ce ayoyin safa, ayoyin Ƙur'ani da ayoyin yau da gobe, jujjuyawar dare da yini da halittun ababen halitta, wa'annan ayoyi ɗin nasa waɗanda suke lura da su, su yi tintintini a cikinsu, su tabbatar da samuwar Allah, su koma zuwa gare shi, su yi riƙo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaɗai waɗanda in matsala ta same su suke komawa zuwa ga Allah, to su kaɗai ne ayoyin Allah suke yi wa amfani. Wanda kwa ba haka ike ba, to tantalbate ta ne za ka tarar ayoyin Allah ba sa yi masa amfani. Za a karanta ayoyi da hadisai ko a jikinsa wai an tsikar kakkausa. Wanda kuwa yake komawa ga Allah, in ji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa huwallazi yurikum ayatihi, shine wanda yake nuna muku ayoyinsa, alamomin samuwarsa, wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, yake saukan muku da arziki daga sama. Subhanahu wa ta'ala shine ike saukar da duk arzikin da ka gani, Allah ne ya saukar da shi daga sama. Allah ne ya saukar da ruwa, ruwan ya daki ƙasa, i fitar da tsirrai, kake cin abinci, shi isa kake rayuwa. Daga abincin da ka ci ne za a ciri maniyinka a fitar ma da ‘ya'yanka, wannan shi ma arziki ne. Daga abincin da ƙasa ta fitar ne dabbobinku za su ci su rayu, dabbobin ma gare ku arziki ne. Daga cikin abin da ƙasa take fitarwa za ku siyar ku samu abin duniya, ku samu silalla a hannunku, wannan arziki ne. Ba dan ruwa da ike sauka daga sama ba ku samu abin da za ku ci, da ba ku samu lafiya a jikinku ba, lafiya ma arziki ce. Allah ice mu ne muke saukan muku da arziki daga sama subhanahu wa ta'ala. Ice mu ne muke nuna muku ayoyinmu, muke saukan muku da arziki daga sama. Sai ya ce amma wa ma yatazakkaru illa man yunib, babu wanda yake hankalta yayi tuntuntuni a cikin ayoyinmu illa man yunib, sai wanda idan yana cikin matsala yake komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba yana ƙoƙarin liƙa matsalarsa akan wani ba ne, ba yana ƙoƙarin zagin wane da wane ne ice su suka jefa shi a cikin matsala ba. ‘Yan uwa, lalle mu koma zuwa ga Allah, ya ku bayin Allah masu girma, mu koma zuwa ga Allah, mu bar duk wasu dabarunmu, mu bar duk wani ƙarfi da muke cin muna ji da shi, mu bar ƙorafe-ƙorafe, mu koma gare shi. Shine Ubangijin mai ƙorafi da Ubangijin wanda ake ƙorafi dangane da lamarinsa. Shine Ubangijin wanda yake ƙorafin da wanda ake ƙorafin a kansa subhanahu wa ta'ala. Idan ka tattara komai naka ka koma zuwa gare shi, shine Ubangijin ka kai mai ƙorafi, shine Ubangijin wanda kake da ƙorafi a kansa. Zai ɗauki matakin da ya dace, ko dai ya gyara ma wanda kake ƙorafi a kansa, ko ya tafi da wanda kake ƙorafi a kansa. Nawa nawa ne muka gani al'ummomin da suka gabata wanda shugabanninsu suka shimfiɗa zalunci, amma da al'ummar zamanin ta koma ga Allah, sai Allah idarka ke wa'annan azzalumai ɗin, ya biyo bayansu da waɗanda suke wato ainihin adalai ne. Annabi Musa da Fir'auna ya ishe mu aya ta yanda Fir'auna ya shimfiɗa mulki, ya yi zalunci, ya kashe Yake so, ya ƙwace dukiyar wanda yake so, ya kori wanda yake so a gari, ya bar wanda yake so a gari, ya yi declaring annabin Allah wanted. Annabi Musa ice a nemo shi a mace ko a raye kai, amma kashe Annabi Musa. Amma da Annabi Musa ya koma ga Allah, ya gaya wa Banu Isra'ila mu koma ga Allah, aka koma ga Allah, sai ga Allah ya kashe Fir'auna a cikin ruwa, mutuwa ta wulaƙanci. Bayan ya kashe shi, ya sa ruwan ya ɗebo shi ya watso shi gaba don ‘yan baya su gani, su ga aya. Wanda yake shirin rashin mutunci ya san yadda Allah yake da azzalumai subhanahu wa ta'ala. Huwal qahharul jabbarul muntaqim, shine yake dankar wanda suka saba masa, baya san zalunci, baya san azzalumai. Kadai abin da Allah yake jira, in an zalunce ka, ka koma gare shi. Amma in an zalunce ka, maimakon ka koma gare shi, sai ka rufafa mai zaluntarka da zagi da cin mutunci. To kuma yanzu shikenan, waye ya zalunci wa kenan? Sai Allah ya zuba muku ido, sai ku je ku kai ku kawo, ku yi ta abin da kuka dama a tsakaninku. ‘Yan uwa, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani fa komawa ga Allah ita ce ɗaya ɗayar hanya ta mafita dangane da abin da muke ciki na rashin tsaro da wato ainihin yunwa da ake ciki, da wato ainihin talauci da tsadar rayuwa da zaluncin shugabanni da kashe-kashe na babu gaira babu dalili. Hanya ɗaya da za ta fitar da mu shine mu koma gare shi subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya datar da mu mu koma gare shi. Allah, kai riƙo da hannunmu ka mai da mu zuwa gare shi, gare ka. Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine al'alimu masani, alhakimu mai hikima, yake cewa wallazina jitanabu taghuta ay ya'buduha, wa'anda suke ƙin bautar wani wanda ba Allah ba, wa anabu ilaihi, suka koma gare shi lokacin da suke cikin matsala, ice lahumul bushra. Allah ice kayi musu bushara ta tabbata a gare su. Allah ice fa bashir ibad, bushara ga bayina da suka koma zuwa gare ni, lallai zan yaye musu matsalar su, na musu maganin fitintunu, na kawan musu da rashin tsaro, na ba su aminci, na jiyar da su daɗi, na saukar musu da ni'imata, wato ainihin na azurta su da arzikina. Har annabi tsira da aminci i tabbata a gare shi, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa tarbiyya, ya umarce shi, ya nusar da shi dangane ya ringa zama, ya ringa koyi da bayin Allah waɗanda annabawa da manzanni da suka gabace shi, waɗanda suke komawa ga Allah dangane da matsalolinsu. Allah Maɗaukakin sarki ice wattabi sabila man anaba ilayya, ka bibici hanyar waɗanda in sun shiga matsala suke komawa gare ni. Lokaci yayi, ya ku bayin Allah masu girma, da za mu bar komai mu koma ga Ubangijin komai, shine zai yaye mana duk abin da muke ganin matsala ne a cikin rayuwarmu. Matuƙar dai da gaske muna neman matsala, muna neman yayewa dangane da abin da muke cikinsa na bala'i da tsananin rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ice inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane halin da suka tsinci kansu a ciki har sai idan su sun canja abin da suke yi na ƙetare iyakokin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu girma, Annabi Dawuda a misali ne, aya ne dangane da komawa zuwa ga Allah lokacin da aka tsinci kai a cikin matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari lokacin da Allah ya jarraba annabi Ayyub, ya tabbatar fa ya tsinci kansa a cikin matsala, sai ya koma zuwa gare shi. Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatanna. Annabi Dawud ya tabbatar da lallai mun fitine shi, mun jarrabe shi, yanzu yana cikin matsala. Allah ya ce fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafarar ubangijinsa. Mu kuma in Allah ya jarrabe mu muna cikin matsala, sai mu zagi wane, sai mu tuhumi wane, maimakon mu tuhumi kanmu mu nemi gafarar Ubangijinmu sai Allah iyaye mana. Mu kuma ba haka muke yi ba, ba ma koyi da waɗannan annabawa ɗin. Shi kuwa fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafarar ubangijinsa, wa kharra raki'an wa anab, ya haɗu ƙasa yana sujjada, yana sallah wa Allah ya ƙara zage dantse cikin bauta, wa anaba, Allah ice ya komo zuwa gare mu. Me ya faru da aka? Allah ice fa ghafarna lahu zalika, sai muka yafe masa laifin da ya mana. Ice wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Ice tabbas Annabi Dawuda yana da ɗoriyar alkhairi. Bayan mun dawo mar da alkhairin sanada, za mu ƙara mar wani alkhairin. Bayan mun dawo masa da kwanciyar hankali, za mu ƙara masa wani kuma, wa husna ma'ab, yana da kyakkyawar makoma a lahira saboda ya koma zuwa gare mu. Ya ku ’yan uwa masu girma, Annabi Sulaimanu, salati da aminci tabbata a gare shi, shi ma misali ne na yanda bawa ya kamata ya kasance lokacin da ya tsinci kai a cikin matsala. Allah yana ba mu labari ya ce wa laqad fatanna Sulaimana, tabbas mun fitini Annabi Sulaimanu, mun fitini Annabi Sulaimanu, muka jarrabe shi. Allah ya jarrabe shi da me? Mai tafsirul Jalalain ya ce Annabi Sulaimanu ne ya ga wata mata, sai ta burge shi, sai ya aure ta, kuma kafira ce. Annabi Sulaimanu ba zai auri arniya ba, ba don Allah ya halatta masa ba. Sai ya aure ta, sai ta zo gidansa, tana rayuwa a gida ɗaya, ashe bai sani ba tana da gunkinta da take bauta a cikin gidan. Wannan ne ya sa Allah i jarrabi Annabi Sulaimanu da laifin da ba nasa ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitinar da in ta zo ba iya waɗanda suka yi ne za ta shafe su ba, za ta darkake kowa ne. Da ta zo fitinar, laifin waye? Matar Annabi Suleiman, ita ce take bautar gunki. Wannan isa sai Allah i jarraba Annabi Sulaimanu da kaucewar mulkinsa. Wani aljani ya mar obatakin, ya zo da siffar Annabi Suleiman, ya zauna a kujerar mulkin Annabi Suleiman, ya dinga mulki. Annabi Suleiman ya zo, ice ni ne Suleimanu fa, wannan fa fojari ne. Ice ƙarya ike yi. Suka tattara shi kuma suka kore shi. Annabi Sulaimanu sai ya koma ya haɗa matarsa da zagi, ice ke kika jawo mu, ke tsinanniya ce, ke kaza ce. A'a, ba haka yi ba. Sai Allah ya ci gaba da ba mu labari, ya ce wa alƙaina ala kursiyihi jasada, sai muka jefa wani mutum, wani aljani na fojari akan kujerarsa, ya zauna ike mulki a matsayin shine mun ƙwace mulkin nasa. Annabi Sulaiman ya tabbatar an shiga cikin matsala. Qala rabbi ighfirli, sai ya ce ya Ubangiji ka yafe mu, wa habli mulkan, Allah ka bani wani irin mulki, ba ma irin wancan ba, wanda yake la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda ba wani da zai samu mulki irinsa bayana. Haka kuwa da ya koma ga Allah, ine mu gafarar Allah, sai Allah ya bashi mulki da babu wani da Allah ya bawa bayansa. Shi isa hadisi ya tabbata, annabi zai kama wani aljani, wani shedani, ya ɗaure shi a jikin turkan masallaci, saboda da safe yara su gan shi su yi wasa da shi. Ice sai dai kuma sai na tuna kash, Annabi Sulaimani ya yi addu'a kar in katsalandan a cikin mulkinsa wanda ya mulki mutane da aljanu, kar ni ma ya zama na mulki mutane kuma ina mulkar aljanu. Sai ya kiyaye addu'a Annabi Sulaiman. Wannan ya nuna mu ma in kun koma, Allahn jiya na lokacin Annabi Sulaimanu shine Allahn yau. Allah ice innaka a cikin addu'ar Annabi Sulaiman ya ce innaka antal wahhab. Allah kai ne mai bayarwa, kai kake bayarwa. ‘Yan uwa, abin da za mu rufe da shi, Imam Ibn al-Qayyim yake cewa komawa fa zuwa ga Allah shine mutum ya gaggawa, ya gaggawa zuwa ga abin da Allah yarda da shi, tare da barin duk abin da Allah bai yarda da shi ba a cikin lokutansa baki ɗaya, ya zama kuma ayyukansa baki ɗaya, maganganunsa, ayyukansa na gabbai, ƙuduri na zuciya, yana yi ne don Allah. Idan ka fahimci wannan dunkulallen zancen, za ka gane matsalar mu. A cikin maganganunmu da ayyukanmu da ƙudure-ƙudurenmu na zuciya, kaso nawa ne muke bawa Allah, kaso nawa ne kuma muke yi don duniyarmu? Ya ‘yan uwa, a cikin wannan wata na Almuharram, a ranar 9 ga wata da kuma 10 ga wata.
Ya tabbata ana azumin nafila, azumin Tasu'a da Ashura. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi wannan azumi ɗin, ‘yan uwa, a roƙa wa al'ummar musulmi lafiya da zaman lafiya, a roƙa wa al'ummar musulmi wato ainihin sauƙi na ƙuncin rayuwa a ciki. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.